Dole za ta yi reply, irin waɗannan abubuwan ne. Abu na uku shine kai mata yabo na gaskiya a cikin text ɗin. Mata muna son yabo. Amma ka tabbatar fa duk abin da za ka yabe ta da shi halinta ne ko kuma a'a suranta ne, ka tabbatar abin da kake faɗa ɗin nan gaskiya ne, ba wai don ka yaudare ta kake faɗan wannan maganan ba, a'a. Abin da kake faɗa ɗin nan gaskiya ne. Yanda kyau, ƙila kowa ya san tana da kyau, abubuwa ne wanda ta saba ji, kaza kaza kaza. Za ka mata yabo na gaskiya, irin kin iya girki, ranar da girkin nan da kika yi ya min daɗi fa. Za ta ɗauka, tana gani za ta ɗan yi murmushin nan namu na mata. Na gode, za a yi maka typing "na gode". Daga nan in ƙara yi maka irin shi ne. Za ka iya mata saƙo na tashin hankali wanda da ta gani hankalinta zai tashi, za ta nemi sani. Me ke faruwa? Kuma ka samu dama sai ka ce a'a, ba wani abin da ya faru, kaza kaza kaza. To ni dai a ɗan iya abin da na sani kenan. Inda abin da kuka sani bayan wannan, za mu iya tattaunawa a comment section ɗin mu na wannan bidiyo domin ƙara mana ilimi, don ya kamata mu dinga interaction tsakaninmu, dinga interaction tsakaninmu, san ra'ayin juna. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe kuma ka danna mana ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa a tara bidiyo na gaba. Na gode.